Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muhammad Awal Suleiman ne daga Daily Trust tare da sauran abokan aiki ta cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Masu iya magana na cewa da ganin kura ta ci akuya. Lura da yadda ake kai ruwa rana a kotunan sauraron ƙararrakin zaɓe da irin manya-manyan lauyoyin da ake ɗauka, kasan 'yan siyasa da hukumar zaɓe ta ƙasa na kashe maƙudan kuɗaɗe wurin gudanar da waɗannan shari'o'i. Shirin Najeriya a Yau ya binciko irin maƙudan kuɗaɗen da ake salwantarwa a harkar zaɓe a Najeriya. Ku biyo mu sannu a hankali. Barista Mutiwu Akinsanya lauya ne da ya sha zama a irin waɗannan rukunin lauyoyi masu shari'ar zaɓe. Ya bayyana mana irin kuɗaɗen da ake kashewa wurin shari'ar zaɓe.
Eh, na taɓa wasu aiki a baya game da batun zaɓe a Election Tribunal a nan Najeriya.
Na'am.
To idan ka dubi abubuwan da suke faruwa musamman ga election petition, za ka ga da cewa kowanne mutum ko kuma kowanne ƙungiya, ga misali ko APC ko PDP ko Labour Party, suna da lauyoyin da aka hada su, wasu 10, wasu 20, wasu 30 ko misalin hakan. Kuma za ka ga da cewa yawanci daga cikinsu akwai waɗanda muke kira senior advocates. Manyan lauyoyi kenan da suka yi fice a nan ƙasar namu. Kuma lallai ba ƙaramin kuɗi ne za su karɓa ba. Amma babu wani kuɗi da aka ayyana a wani littafi da cewa wannan shine abin da za a ba su. Duk abin da suka yadda tsakanin su da waɗannan suke biyan su shine za su karɓa. Amma lallai kan ba ƙaramin kuɗi ba ne ba, domin su ma aikin da za su yi ba ƙaramin aiki ne ba. Babban aiki ne, za su yi rubutu kuma za su ba da lokutansu domin su kare waɗannan da suke wa kariya a kotu.
Na'am. To a yanzu idan za ka bayyana wa mai sauraro saboda mu ji irin kamar misali zaɓen shekarar 2023 da aka gudanar, an ce ya fi kowane zaɓe cin kuɗi. A ƙiyasi za ka iya cewa kamar za a iya baiwa rukunin lauyoyi kamar naira miliyan nawa?
To za ka ga da cewa kowanne daga cikinsu, ga misali, akwai mai akalla senior advocates guda 10 a cikinsu. Akalla kenan kana iya samun waɗanda yake ma 20 ko kusan 30 a cikinsu. Ga misali in ka ce kowanne daga cikinsu za a biya shi ko miliyan 50,000 ko miliyan 100. Kaga idan ka hada kuɗin da za ka tara ba ƙaramin kuɗi ne ba, don suna da yawan gaske.
Wato ana maganan biliyoyin kuɗi ne ba ma miliyoyi ba.
Yana iya yiwuwa a samu miliyoyi ko biliyoyin kuɗin da za a biya su. Amma kuma ka san da cewa wannan aiki ne da muke kira professional service da suke ba da.
Wato aiki ne na ƙwararru.
Na ƙwararru haka. Kuma za ka ga da cewa yawancin waɗannan lauyoyin, ga misali, suna biyan haraji daga ciki. Suna da lauyoyin da suke a ƙarƙashinsu da yake suna biyan su albashi. Suna da ayyuka da dama da za su yi. Don hakan ba wai idan suka karɓi kuɗin, kuɗin zai je aljihun su ne kawai ba.
To a barista, akwai maganar waɗanda ake ɗaukowa kamar shaidu, a ce za a ɗauko shaida daga wata jiha zuwa wata jiha. Shi kuma akwai wani kuɗi da ake bayarwa ne ko kuma dai shi ma yadda aka tsadance tsakanin shi wanda za a kawo ya shaida da kuma shi wanda za a yi wa shaidan?
To a cikin doka dai babu wani kuɗin da ake biyan waɗanda suke zuwa kotu su ba da shaidu, ba a biyan su wani kuɗi. Sai dai babu laifi a ce duk wanda ya kira su ya ba su wani tallafi na ko kuɗin mota ko kuɗin hotel domin su samu damar su iya halartar kotu. Babu laifi a cikin hakan. A cikin system namu ana akwai abin da ake cewa witness support. To akwai dan tallafin da ake ba waɗanda suke zuwa kotu su ba da shaidu. Ba kawai a cikin irin election matters ba kawai. Ko cikin wasu ayyuka na shari'a a kotu ana dan ba masu zuwa kotu su ba da shaidu tallafi domin su samu saukin zuwa kotu, domin kar kuma rashin zuwan su ya kawo cikas cikin harka ta shari'a.
To shi yasa na gaya maka a baya na ce babu wani kuɗi sanannen da ake iya cewa an biya. Kamar ga misali kana iya samun mutumin da yake ya shiga kasuwa, mutane biyu ga misali sun je siyan kujeru. Kana iya samun kujera a ce maka miliyan 1 ne. Kana iya samun wani kujera a ce maka miliyan 10 ne. To ya danganci inda suka yadda da lauyoyinsu, abin da suka yadda a kai. Duk daidai ne, babu wani abin da ya saba dokan kasa.
Barista Mutiu Akinsanya kenan, lauya mai tsayuwa a harkokin zaɓe a Najeriya. Shirin Najeriya a Yau kuke sauraro daga Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shafinmu na Aminiya da dailytrust.com ko ta kafofinmu na sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust ko twitter.com/aminiyatrust. Ko ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple Podcast ko Google Podcast ko Buzzsprout ko Spotify ko kuma TuneIn Radio. Har wa yau kuma ana jin shirin Najeriya a Yau ta gidajen rediyon da suka hada da Freedom Radio a kan mita 99.5 a zangon FM a Kanon Dabo, da Nas FM a kan mita 89.9 a Yola jihar Adamawa, da Unity FM a Jos jihar Plateau a kan mita 93.3, da Badeggi Radio a Minna jihar Neja a kan mita 90.1, da Progress Radio a Gombe a kan mita 97.3, sai kuma ta Trust Radio a trustradio.com.ng. To madalla, a farkon shirin kun ji wani lauya mai zaman kansa da hasashen irin kuɗaɗen da ake kashewa a harkokin zaɓe. Kuɗaɗen da za su wadata a iya gina asibiti ko makarantu domin amfanin al'umma a wurare da dama. Yanzu ga Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin kimiyyar siyasa da ke sashen kimiyyar siyasa ta Jami'ar Bayero ta Kano, da ƙarin bayani kan wannan batu na tsadar shari'ar zaɓe. Ya faro ne da yadda kashe kuɗi a harkokin zaɓe ke shafar dimokuraɗiyya a Najeriya.
To, a tsadar zaɓe dai, wato amfani da kuɗi, yana shafar tsarin demokaradiyya ta fannoni daban-daban. Na farko dai, irin kuɗin da ake zubawa tsababa shi yakan sa mutane wa'anda ba su cancanta ba su ake samu, domin masu kuɗi su suke iya siyan zaɓe kuma su suke iya siyan masu zaɓe su ga sun ci zaɓe. Don haka akan zaɓi gurɓatattun mutane saboda kuɗi da ake amfani da shi. Sannan na biyu kuma, shi wannan amfani da kuɗi yana cire mutane wanda ya kamata a ce su za a ɗaura wa nauyin jama'a. Wa'anda suka da kishin jama'a, suke da kishin ƙasa, suke da ƙwarewa kuma jama'a na son su. To tun da ba su da kuɗin da za su iya tsayawa takara, sai dai su zama abu biyu: ko su zama 'yan kallo a tafiyar su haƙura don ba su da kuɗin da za su iya tsayawa, ko kuma su yi ubangida. To kuma idan suka yi ubangida wa'anda za su biya musu kuɗin zaɓen, to daga ƙarshe ko da wa'annan sun ci, ba jama'a za su wa aiki ba, ubangidan da ya tsayar da su ya ba da kuɗi su za su ringa wa aiki domin ya zuba hannun jari. Idan kuwa mutum da karan kansa ya tsaya, matsala ta huɗu kenan, inda karan kansa ya tsaya ya shiga zaɓe ya kashe kuɗi aka zaɓe shi, to shi ma ba zai wa jama'a aiki ba domin hannun jari ya zuba. Zai yi ƙoƙari ne duk abin da ya zuba ɗin nan sai ya ci riba ninkin ba ninkin. Don haka kaga duk ta inda aka kalle shi, amfani da kuɗi ba yakan sa tsarin ya biya bukatun masu kuɗi ne ba na jama'a ba. Sannan kuma abu na biyar, shi amfani da kuɗin nan shi yake kawo rigingimu na zaɓe. Domin duk wanda suka kashe kuɗinsu suna ganin ko ta ƙaƙa sai sun ci. To idan ba su ci ba, ko dai suka ga an kai tashe-tashen hankali da banga da abubuwa, ko kuma a ƙarke a ta zuwa kotu, domin kowa ya san wanda ya shiga saboda kuɗin da ya shiga ba ya shiga ba ne da kyakkyawan nufi da kuma karɓar tsarin demokaradiyya ɗin. A'a, ya shiga ne shi ma ya yi nashi maguɗin. Don haka zaɓe kan ƙare ne wanda ya fi wani maguɗi shi ne yake cin zaɓe.
Ba wai wanda jama'a suka zaɓa ba. To kafin wannan, ana amfani da kuɗi a gurare daban-daban, amma ba kamar yadda ake yin su a Najeriya ba, ba kunya ba tsoro a fito da kuɗin ƙarara. A kusan duk inda ake amfani da kuɗi za ka ga ana iyakancewa mai mutum zai samu, wane kuɗi za a ba ɗan takara a taimaka mishi, sannan kuma shi nawa zai iya kashewa, wanda duk in aka samu mutum ya karya ɗaya daga cikin wa'annan dokokin, komai girman shi komai ƙanƙantarsa, za a ladabtar da shi saboda karya dokoki. To mu ba haka ake yi ba, da kawai ba kunya ba tsoro ake amfani da wannan. To kuma idan aka zo batu da ake yi na cewa zaɓenmu saboda amfani da kuɗi da ake da shi baya kayawa a akwatin zaɓe. Kamar yadda na faɗa ma, kowanne yana shiga da zimmar ya maguɗi ne. Da haka ma suke da aƙidar cewa da kai ƙara gwanda kai a kai ka ƙara. To wannan shi sa ake ta maguɗi haka kuma a je kotu. Kuma idan aka je kotu nan ma kuɗi ake amfani da shi maƙudai a juya akalar zaɓen. Domin yawanci shari'ar an san ba a kan gundarin haƙiƙanin laifin zaɓen da aka yi ba ne za a biyo da ita ta abin da ake cewa technicalities, wato hanyar da aka bi. Don haka shi sa ake kashe maƙudan kuɗi a samu ƙwararrun lauyoyi wanda suka san yadda za su shiga su kurɗa nan su kurɗa nan su juya dokar ta biya bukatun wanda ya ɗauki nauyinsu. Sannan kuma abu na uku da yake da alaƙa da wannan shine za ka ga idan mutum ya yi zaɓe ya san maguɗi ya yi ya shiga, aka fito aka ce ya ci, to kuma yana kan wannan kujerar da ƙarfin gwamnati da kuɗin gwamnati da na jama'a shi zai ringa yi har a yi in ma tsawon shekara nawa za a yi shi yana kan kujerar. Daga ƙarshe idan ma ya ci ya yi amfani da ƙarfi ya wuce ya wuce. Idan kuma kotu ta yi shari'a cewa ya faɗi, to ka ga duk abin da ya ɗauka na jama'a ya yi amfani da shi, shi ruwa ta sha. Ba za a ce dawo da kuɗaɗen da ka kashe ba, ba za a ce za a ladabtar da shi ba, domin an shiga da cewa duk wannan abin da mutum ya yi ba a kan laifin zaɓe je ba. Tun daga farko ma za a zo da shi lauyoyin za su murɗa da cewa a kuskure ne. Don haka ka ga misali a ce mutum ya zo ya sa 'yan banga an kori jama'a, an ɗauki akwati, an je an cika akwati. In an zo ba a laifi za a ɗauke shi ba, a cikin kusakuran zaɓe za a ɗauke shi. Don haka ka ga akwai bambancin a ce mutum ya yi laifi ƙiri-ƙiri da kuma a ce ya yi kuskure. To wannan shi sa ake amfani da lauyoyin, kuma shi sa ake sa kuɗi da yawa don a kai ga cimma muradi.
Waɗanda kuma kuɗaɗen ƙila da an ba su da an yi amfani da su wurin waɗansu ayyuka na gari sosai wa al'umma.
Ƙwarai da gaske shine.